Shahararren ɗan ƙwallon nan na ƙungiyar Barcelona kuma ɗan ƙasar Spain, wato Lamine Yamal, ya ɗaga tutan ƙasar Falasɗinu a faretin nuna kofi da murna na cin gasar La Liga da aka yi a ƙasar Spaniya a birnin Barcelona. Wato Lamine Yamal ya nuna mu duniya goyon bayan shi ga ƙasar Falasɗinu da kafa ƙasar Falasɗinu, da duk da irin suka da wasu suke masa, musamman daga yammacin duniya, abin da ya kama daga wasu ƙasashe irin su Ingila da ƙasar Faransa da Amurka. Wasu masu rajin kare ƙasar Yahudu suna ta sukan shi akan irin girma da kima da yake da shi da haske a ƙwallon ƙafa, bai kamata ya shiga harkokin siyasa ba, wanda da dama suke ganin kuma ba laifi ba ne. Na farko dai shi musulmi ne, na biyu kuma Balarabe ne, saboda mahaifin shi Balarabe ne, na uku kuma duniya ma ta shaida irin zaluncin da ake a Gaza. Ba laifi ba ne don ya goyi baya ko ɗaga tutan ƙasar Falasɗinu a yanayin da ake ciki. Ni ma na goyi bayan shi 100%, kuma wannan zai ƙara nuna ma duniya irin goyon baya da kafa ƙasar Falasɗinu za ta samu a duniya. Soja da gwamnatin ƙasar Iran sun ce muddin ƙasar Amurka ta kai musu hari ko Isra'ila, to za su ci gaba da alkinta sinadarin uranium daga kashi 65 zai kai kashi 90 ko 95. Rundunar sojan da gwamnatin ƙasar Iran sun ce somu-somun kai ma ƙasar Iran hari da Amurka take yi zai jawo ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, saboda a tsari daman yanzu ta alkinta sinadarin uranium kashi 65 ne, wanda a kashi 65 ɗin nan an ce akwai kilogram nauyin shi da ya kai kilo 450 zuwa da 60. A yanzu zai iya samar da kunsan nukiliya guda 11, amma idan ya kai kashi 90 na alkintawa, za a samu kunsan nukiliyoyi masu yawa kuma mai matuƙar daraja da ƙarfi. Gwamnatin da rundunar sojan ƙasar Iran ta ce ba ta tsoro ko shayi na fuskantar Amurka a halin da ake ciki, amma za kuma a tilasta ta samar da makamin nukiliya. Shine gaskiyar magana. Wato ƙasa da awa 10 da samun wani bayanai na sirri cewa Isra'ila ta miƙa ma Amurka ƙudurori na kai mata hari, wato gwamnatin Iran mun samu bayanin cewa tana ta deploying da kai kariyan sararin samaniya da na'urori na yaƙi sassa daban-daban na ƙasar Iran, ana daddasa su, ana ajiye su saboda koda ta kwana. Mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar Iran, wato Ismail Zulfaƙari, ya ce a koda yaushe ƙasar Isra'ila ta kai hari ƙasar Iran, Isra'ila za ta fuskanci mummunan sakamako, wanda su a koda yaushe hannunsu akan kunama yake, ba jira suke yi sai an ɓata lokaci ba, ana farmakan su za su mai da martani ba ɓata lokaci kuma da zafi-zafi, saboda sun lura ƙasar Isra'ila ƙasa ce wanda in ba da yaƙi ba ba za ta taɓa rayuwa ba. Su kuma a tsarinsu babu wannan, amma duk wanda ya kai musu hari za su maida mai da martani mai zafi. Wanda a bidiyon da ta saka akwai wurin nan da aka nuna, an nuna irin makamai sababbi da ƙasar Iran ɗin ta ƙera, wanda kwanaki hukumar CIA da hukumar FBI suka masu leƙe asiri na Amurka suka fitar da bayanin cewa ƙasar Iran ta ƙera jirage marasa matuƙi da suka kai 5,000 bayan tsagaita wuta da makamin hypersonic missiles aƙalla guda 25.